Tsawon kafar mace ya wuce santimita 4, to ba ta da kyau, kuma babu wanda zai aure, sai dai ta bandaro al'adar mutanen ƙauye nan da ke ƙasar China. Wannan al'ada tsohuwar al'adar mutanen ƙasar China ce nan, kuma ita ake kira da foot binding a turanci. Kamar muke gani, an karya ƙasusuwan kafar wannan baiwa Allah tun tana ƙarama, an magutse su domin ta samu ƙaramar kafa ta zama mai kyau. Kamar da na gaya muku, tsohuwar al'adar mutanen ƙasar China ce wannan, tun 1870s ne kamar da kuke gani. Kuma yana tana jaririya za a kamo ta, a kirawo, a karya ƙasusuwan ta, a bokarar da ƙasusuwan nata kamar yadda kuke gani. Sannan sai a samu silke ko in ce yadi a naɗe kafar, a naɗe ta, a hana jini zuwa wajen har sai kafar sa daskare ta koma a haka. Idan aka rashin sa'a jini jini zuwa fa, ɗan yatsan za su iya kakkaryewa su zube, wanda su kuma haka suke so, babu ɗan yatsa kenan. Kyau ya ƙaru, shikenan kin samu ƙaramar kafa. Wannan tsohuwa ita ce mace ta ƙarshe da aka yi wannan al'ada a kanta. Tana kuka take ba da labarin sanda aka kamo ta aka mata.
我的裹脚天天哭，天天哭。
Lokacin da ake min na kasa kuka saboda zafi.
不能哭了，你不要小脚的，不要紧的了，不裹脚了。
The 94-year-old's feet are badly deformed.
Wannan ce kamar rula ko in ce abin ma'aunin da ake auna tsawon kafan mace. Idan har ya wuce wannan wajen fa, kofatan kafar ki ya kofata ya wuce wannan kamar wannan, sai a zo a ƙara yin, sai an ƙara matsewa ya koma ƙarami. Tsakanin 'yan yatsun ake bokarawa, a bokaro su su lankwashe, sai kuma a lankwasar da kafa. Kamar muke gani a nan, kun gani yadda ya koma kamar da irin kofato haka. An haramta wannan dokar ko in ce karya kafafuwan mata a ƙasar China a shekarar 1912. A yadda take faɗa, sanda ake mata wannan foot binding ɗin tana kuka, tana wa iyayenta kuka, tana mita, suna cewa wallahi, tana cewa ba ta so, suna cewa wallahi sai an mata, tana kuka kamar yadda kuke gani. Bacin an mata ma ce ta kasa tafiya, abubuwa da yawa. Bayan na kunna muku bidiyon kunshin daga farko, ku ji me take faɗa, sannan ku ji me take faɗa, domin ku san za ku iya karuwa da abin da take faɗa.
91-year-old Pi Shi wanted to show us the process, which has left her with no feeling in her feet. From the age of 7, she would have to do this every day or face a beating from her parents.
In dai mace ba sai an dake tun tana ƙaramar yarinya.
It was very sore.
Bacin an min na kasa tafiya, na daina komai, ciwo.
Bones in her toes are broken. Like all girls at that time, she was told she'd never marry if she didn't have small feet.
Ta ce ba ta so, iyayenta suka tilasta mata, suka ce dole sai ta yi.
The sign of refinement and beauty. The shape of a bound foot was said to resemble a lotus flower.
Kun gani?
Desirable of brides would possess a 3-inch
Sai an zama kafafuwanki sun zama 'yan ƙananu kamar haka tukunna kika cika kyakkyawa. In ba haka babu wanda zai aure ki, mazan garin da sauransu. Kun gani, tana kuka take ba da labarin.
These were actually too big for her.
Amma abin da nake so ku sani shine al'ada kyau da kuke ganin shi fa is subjective. Kyau ne ake cewa abu ne daban. Kowace al'ada da abin da suke ɗauka mai kyau. Kun ga mu a alal misali a 'yan Najeriya ko suna ganin da cewa mace sai kana da fari ko kai fari ne ke da kyau, fari kyau ne, kaza kaza kaza. Idan ka bar Najeriya za ka ga wani wajen su kuma ba fari ne, su kuma ba su son wannan, sun fi son mutum mai baƙar fata da sauransu. Kowa dai a taƙaice abin da yake so ko kuma shine kyau. Kyau is just beauty standard kawai mutane suke defining ɗin shi.
In rural villages like this, foot binding continued right up into the 1950s. It wasn't until that point that the government enforced a law banning what it then deemed
A ranar 1950s aka daina yin wanda aka haramta dokar baki ɗaya. Kun ganta ta yi da na sanin sanda aka mata. To dai Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.